Lórí ọ̀làjú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe olórí.
Na baba, gashi kuma a wannan rana gwamna Abba ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa APC a kenan.
To ai mu kan addu'ar da muke yi, duk abin da yake alkhairi Allah ka tabbatar mana shi a wannan jiha mai albarka. Muna godiya ga mai girma gwamnan Kano Abba Gida Gida. Wannan gagarumin nasara ce, ya kunyata masu gudu zumudi da masu gundi da masu gunaguni. Ta hanyar da zai bi zauna lafiya da oga yana bi kamar yadda mahaifi da ɗa suke rayuwa. Yana ta bashi hakinsa, yana ta bashi hakinsa. Kaga shi abin da yake nuna masa, duk garin da kasuwa ta yi kyau ake cin ta kai tsaye, ka zo mu je mu ci wannan kasuwa tunda mu 'yan kasuwa ne. Kuma 'yan siyasa ba haka take. Dan siyasa ya ce kar ka zo ka fada inda zaka dinga cewa an cuce ka bayan kai ka cuci kanka. Haka ne ko ba haka bane?
Makullin da babu mabuɗi yana rufe hankali.
Makullin da babu mabuɗi yakan rufe hankali ko?
Kai ma ka san haka.
Amma ba ya ɓoye dabara. Zai rufe hankali ba zai ɓoye dabara ba. Ai ita dabara ita da ita ake daure ka, Kabiru.
Sai sa gari ya waye har yanzu suna neman asubahi.
Ai wannan wani abu ne daban, makara suka yi. Ina jin ko baccin suka yi da rana suka kwanta da daddare garin ya waye da wuri ba su kula ba.
Idan kare ya koma wa'azi ta ina zai fara?
Karnuka zai wa 'yan uwansa, kare zai mana wa'azi ne, Kabiru? Kare ya yi tare yan uwansa, karnuka ce ku kiyaye kayan mai duka saboda gatari yake yawo zai kashe ku ko? Mu kuma abin da muka yarda da shi malamai su mana wa'azi. Kabiru, kowa ai da mai gidansa, ko ba haka bane?
To amma ruwa ne ke kau da kishi ko imani da ruwan?
Shi ruwa yana kau da kishi, musamman ana jin kishi ruwa aka samu ruwan.
Kifin da ke cikin ruwa idan ya fara kukan kishi, me hakan yake nufi?
Wannan jin ruwan mai yake sha'awa, ya fito waje mu gan shi. Kuma ina mu ruwan? Ai muna da ruwan mai.
A yau ne gwamna Abba ya tsinke igiya auren biyayyar Kwankwasiya zuwa APC. Abinda ko a mafarki ba taɓa tunanin tunkiya za ta tunkushi ba. Ko da yake da Garba Kore ya ce Abban ya yi tunani kuma ya zo da magani a wannan zamani.
Abokin aiki, ka san kullum muka ga motsi ma yi motsi. Ka ji ai abin da ministan yaɗa labarai ya ce a yau ɗin nan, ya ce an ci gaba da tattaunawa ko kuma abubuwa sun yi nisa wajen haɗin kan Amurka da Najeriya don tabbatar da tsaro. Mutane da dama suna ta addu'a cewa Allah ka kawo mana ɗauki, wannan abubuwan da suke faruwa na matsalar tsaro Allah ka kawo ƙarshensa. Kuma ka san a kwanaki ita Amurka ta ɗan yi wani motsi, mutanen ƙauye suka yi ƙorafi, aka ce to a dakata a ɗan sake tattauna yadda za a dinga shigar da abin ana fitar da abin. Wannan ce ta sa aka ɗan samu tsaiko aka sake sabuwar dabara wadda za a dinga yaƙar 'yan ta'adda a Najeriya.
Wai ku a Najeriya ba za ku iya kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron ba sai kun dogara da taimakon Amerika kenan?
Ai Allah ne kawai zai kawo ƙarshen matsala a duniya, ba wani mutum ko shugaba ba. Babu shi. Shi ko al'amarin Allah, ko mutum yana so ko baya so, dole ya jira Allah. Allah ne yake cewa ta kasance ta kasance, kun fa kunu ko? Kuma mu
To amma Alhaji Garban tambaye ka.
Eh to.
Kare da yake ƙoƙarin raina kura ya manta da haƙoranta ne?
Karen kaga ya raina kura, kura ya zama shi ma. Shi ma zamani ina sa karen ya zama kura a yanzu, baka ganin karnukan ne na zamani yanzu? Wani ma zubin zaki ne da shi, wani sa'in ma wannan in ya bi kura ma ba ya ta koma kyanwa ba.
Kai na
Ya al'amarin Allah, abin da yake faruwa Kabiru, sarki goma zamani goma. Allah kuma shine zamani, a ji tsoron Allah. Mu abin da muka yarda da shi, duk mai
Ka san dalilin ma da yasa ne wannan tambaya?
A'a, a'a.
Kalamai ne da ya fito daga bakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
To.
Waye gari aka ya ce tafiyar da mulkin Najeriya aiki ne mai nauyi. Na ce ya san ba zai iya bai mika kai aka ɗora masa.
Ba haka bane, baka ga shirar duk kwaraɗa bane wancan satin da ya wuce ne wa mutanen Najeriya jawabi abin tausayi? Ya ce in ya zaga nan gun da yake dan zuwa ya sha shayi mai kauri da lifta mai kyau da madara wani biredi mai laushi, ya ce yana kallo biredin ya gagare ya ci jami'an tsaro. Ya ce dai ne motsa sai a ce no oga. Kaga kullum ana tsare shi ba mai laifi bai ba komai ba, amma ba yi da sukuni. Baka ga wannan bayanin ba ne?
Ya fi wanda yake gidansa kenan?
A'a, ai ana shan cin abincin dandali ko? Shi mutumin da baya raina mutane zaka same shi yana haɗuwa da mutane a dandali ko na shayi ko na indomi ko gurin wani mai lafiyayyen tsire a zauna a gargajiya a shira. Ai shi duk kwaraɗa wannan maganar da yi ita take nuna cewa duk kwaraɗaɗɗen gargajiyar Hausar Katsinawa ne kuma mai shiga cikin jama'a ne, a ɗaura aure da shi, a yi suna da shi, a ci tuwo a ci waina, a yi zumunci. Kaga wannan zaka kallata ai Kabiru.
To ai shi wannan shugaban ƙasa dan me zai koka? Ka a ce ya fara karaya fa.
Ai misali ne maka na dawo maka daga kan gwamna bare Najeriya.
Amma Alhaji Garba dan Allah in tambaye ka.
To Kabiru.
Kai ne ka je siyan hatsi a kasuwa sai ka iske ɗan dako. Ƙaton buhu ka ce ba zai iya ɗauka ba, ya ce zai iya ɗauka har aka dage aka ɗora mai. Kafin a kai idan ya fara raki laifin waye?
Ai daman da ya ce zai iya ɗauka ba fariya yayi ba. Ce dai da ya ce da ikon Allah zan iya ɗauka, a gwada mini. Kuma ai mutum nawa ake ɗora duk motar da ka gani da tarin buhun hatsi a kanta, duk girman tirela mutum ne ya ɗora mata Kabiru. Ai shi wannan abin da zaka kallata Kabiru, an da ko ba baya yake ba, ba abin raina ba ne.
Kuma duk wanda ya ce ku ɗora min kaya, tabbas ku ji tausayinsa, amma ku ɗora masa tun da ya yarda. Menene laifi a ciki?
Kada ya maganar 'yan adawa ta tabbata cewa daman Najeriya tana gilu-gilu a hannunsa.
To Najeriya yau ta fara gilu-gilu, kuma gilu-gilu mai take a yanzu? Ai Najeriya ta tsaya da kafar ta kyam. Kai fa muke magana da kai, masana na duniya ga su nan suna jinjina wa Najeriya saboda tattalin arzikin Najeriya ya dawo, an samu ci gaba. To me muke so kuma?
Alhaji Garba, tambaye ka.
To ka biyo.
Idan kare ya koma wa'azi, ta ina zai fara?
Karnuka zai wa 'yan uwansa, kare zai mana wa'azi ne, Kabiru? Kare ya yare tare 'yan uwansa, karnuka ce ku kiyaye kayan mai duka, saboda gatari yake yawo zai kashe ku ko? Mu kuma abin da muka yarda da shi, malamai su mana wa'azi. Kabiru, kowa ai da mai gidansa, ko ba haka bane?
To amma ruwa ne ke kau da kishi ko imani da ruwan?
Shi ruwa yana kau da kishi, musamman ana jin kishi ruwa aka samu ruwan. Ai shi maganin sa kenan, ya kau da kishi ya kau da datti. Ruwa mai aiki 10 kenan. Ai kaga wannan shine kirarin ma da za a yi wa Tinubu. Ruwa sarkin aiki. Allah ya saka ba da alkhairi. Kayi nan, kayi nan, ka gyara kasa. Abin da ya rage mana a Najeriya, mun ce a taya mu da addu'a, tsaro.
Anya wannan ba sako yake aike 'yan Najeriya ba, ya fara gajiya a zaɓen gaba a san yadda za a yi a kawo wanda zai iya tukin ƙasar nan.
To ai Allah ne da zamani, Allah ne da duniya. Kuma wannan ya raina tsaye wata ba Bahaushe ya ce hawa gyara ba, Kabiru. Mu ai ba ma raina ƙoƙarin Tinubu, mu da Allah ya sa muka gane gaskiya. Muna jinjina wa mai girma Tinubu da ministocinsa. Duk
wani abu kuma al'ummar Zaria da ke jihar Kaduna.
Mutanen garin Zaria
sun yaba shugaban ƙasar Najeriya bisa daga kwalejin ilimi wato FCE zuwa matsayin jami'a da ƙara mata gine-ginen zamani.
Allah sarki, to ai kaga gari ne da suka yi dacen ɗa ko, Kabiru?
Wa kenan?
Yanzu shi wannan sukan wato kakakin majalisa Tajudeen Abbas, kana ji?
Na'am.
Duk abin da ya ɗauko a Najeriya sai ya ce a tuna da Zaria. Tuna da Zaria.
Baya so a Zaria sa masa a baya.
Yanzu fa maganar da ake, an ce titi ɗaya bayan ɗaya, akalla yana da tituna a garin Zaria sun kusa 80 da wani abu. Mai girma Tajuddin Sufika na ƙasa, abin da kai wa mutanen Zaria da jihar Kaduna da arewacin Najeriya, mutane su nema addu'a. Allah ka maimaita wannan kujera.
To da yake kana magana Kaduna, har yanzu muna Kaduna.
To mu je garin Uba Sani.
Gwamnan Kaduna Uba Sani ya sha alwashin kubatar da mutanen da aka sace a Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru.
Allah zai taimake ka Uba Sani. Allah zai taimake ka. Allah zai taimake ka. Ai ƙarya ba ta yaya kuma ba inda take zuwa. Duk daɗewar ta sai ta kari. Da ikon Allah Uba Sani a jihar Kaduna sai ka ga bayan 'yan ta'adda. Allah zai taimake ka. Kai mulkin da aka rora maka nama amana, mutanen Kaduna suna gani. Duk da 'yan ta'adda an ce ma bakinsa ɗaya da 'yan adawa wani ɓangaren. Ai muna nan muna addu'a. Wallahi Kabiru, sai Allah ya tona asirin masu laifi a Najeriya, kuma sai Allah ya bayyana gaskiya a Najeriya. Allah ka shirya mana kangararrun mu na Najeriya.
Alhaji Garba, me yasa gari ya waye har yanzu suna neman asubahi?
Ai wannan wani abu ne daban, makara suka yi. Ina jin ko baccin suka yi da rana suka kwanta da daddare garin ya waye da wuri, ba su kula ba. Kuma ni hasken da zan baka a nan, baka ga da ya je karɓar rijista bane a garin Kawo?
Me ya faru?
Ni baka ji abin da 'yan Kawo suke cewa ba?
Me suka ce 'yan Kawo?
Ai su har da masu kuka tsofaffi da yara, ya ce musu wannan rijista da kuke gani, wato sabunta katin jam'iyya ko? Suka ce dukkan mu ba maza ba mata, gwamna mun maka alƙawari. Duk garin Kawo ce, duk jihar Kaduna suka ce wallahi tallahi wannan kati na APC shi za mu karɓa, shi muke muna yin ka Uba Sani, muna yin ka.
Alhaji Garba, ba ka tsammanin jira suke a dan ba su la'ada, amma ranar zaɓen a lissafa su ba tsohon gwamna ƙuri'ar su.
Ai kowa ce haka ya je akwati zai gwada arzikinsa, ya gwada baiwarsa, ya gwada kirkinsa. A kawo yau ni ran nan. Ai jiya a kawo yau ni Uba Sani yana karɓar
Alhaji Garba, kakka manta.
To.
Makullin da babu mabuɗi yana rufe hankali.
Makullin da babu mabuɗi yakan rufe hankali ko?
Kai ma ka san haka.
Amma ba ya ɓoye dabara. Zai rufe hankali ba zai ɓoye dabara ba. Ai ita dabara ita da ita ake ɗaure kaya, Kabiru. Da ita ake kuma kwance kaya. Eh, inda ya baka da dabara ka zaka kwance kuma zaka ɗaure, ba wani abu wannan, Kabiru.
Na baba, gashi kuma a wannan rana gwamna Abba ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa APC ya kenan.
To ai mu kan addu'ar da muke yi, duk abin da yake alkhairi Allah ka tabbatar mana shi a wannan jiha mai albarka. Muna godiya ga mai girma gwamnan Kano Abba Gida Gida. Wannan gagarumin nasara ce, ya kunyata masu gudu zumudi da masu gundi da masu gunaguni. Allah ka albarkaci wannan bari da i kuma ka albarkace da igowa jam'iyyar APC, muna masa godiya ta musamman. Shi ma a gare shi nasara ne, ba mu kare muka yi nasara ba, shi ma ya yi nasara amma ya fi mu nasara. Domin Allah zai cika masa burinsa in Allah da wannan lamari da ikon Allah. Abba ka cika daidai, ka cika gwarzo, ka cika ma'aikaci, komai kake ake buƙata ka yi Abba, ka saurare ni da kyau.
To.
Ta hanyar da zai bi zauna lafiya da oga yana bi kamar yadda mahaifi da ɗa suke rayuwa. Yana ta bashi hakinsa, yana ta bashi hakinsa. Kaga shi abin da yake nuna masa, duk garin da kasuwa ta yi kyau ake cin ta kai tsaye, ka zo mu je mu ci wannan kasuwa tunda mu 'yan kasuwa ne. Kuma 'yan siyasa ma haka take. Dan siyasa ya ce kar ka zo ka fada inda zaka dinga cewa an ci.
Cuce ka bayan kai ka cuci kanka. Haka ne ko ba haka bane?
Amma Alhaji Garba, sunan karatun da an je makaranta amma babu karatun.
Saurara Kabiru, ganda wannan gaddamar aji kenan. Ai shi abin da zaka yaba wa Abba Kabiru. Abba Kabiru duk furo abin da kuke cewa duk furo din da zaka bi ka rabu da oga lafiya, ka bi ka rabu da shi lafiya lau. Ni abin da na yarda da shi.
Amma kai a tunanin ka tafiya a hankali yana maganin hadari a cikin mota?
Yana yi, ai bature ma ce ai babban kuskure a tuƙi shine gudu, ko taya ta cire ko wani abu ya gifta. A nan
Amma hakan yana iya kange mutum daga fadawa ƙarshen ajalinsa?
A ajali ai yana kan hanya tare kuke da shi, lokacin ya cika da kansa zai aiki. Allah yana
To shi me zai sa Abba kawai in dai da gaske ne rungumi wannan kaddara, tunda da ya san cewa ƴaƴan Kwankwasiya ba su yafe masa ba sai an yi ragar?
To ai fahimta fuska, haka Malam Ibrahim Kalin ya ce. So nawa ne da zai yunkuri ilallami tsoho, baba ka dawo da anti, baba ka dawo da umma, tsoho ita kumbura a banza a wofi. Idan yayan kuma suka damar da ita, ya ɗebi tuwansa ita fice majina hani'a yana zara ido. An gaya maka wasu shekarun ba haƙuri ake yi da su ba, Kabiru.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Ka tambaye ni, ka tambaye ni.
Kifin da ke cikin ruwa idan ya fara kukan kishi, me hakan yake nufi?
Wannan jin ruwan mai yake sha'awa, ya fito waje mu gan shi. Mu ba ina mu ruwan. Ai muna da ruwan mai, muna da kaskon suya. In dai ruwan da yake ciki ya ishe da kin ruwa, to ya fito tudu ya samu ruwa. Mu ba ruwan
Ba ka tsammanin abin da zai faru ga Abba kenan tunda ya bijire umarnin oga?
Ai Abba yana bin dokokin Ubangiji. Tunda a hankali yake abinsa, ba faɗa yake da wani ba. Baya faɗa da kowa. Rayuwarsa yake rowa yake so ya maintain rayuwarsa. Ba dole bane sai kai abin da Abba ya maka abin da kake so kowa ya kai.
Shi amma zancen da ake shi Madugu Kwankwaso ya ba zai shiga APC ba, zai tafi jam'iyyar ADC. Ba ka kallon wannan hadari ne a tare ga Abban?
Ai Kwankwaso da yake cikin hadari fiye da Abba. Saboda wallahi azima a ADC ban ga masoyin Kwankwaso guda ɗaya ba. A duk cikin ADC kaga ko koma komai kullum ba masoyin Kwankwaso ne, ka bar shi ya tafi. Ai daman wasu suna raina ƙauna. Wani a duniya ko namiji ko mace zaka ga bai san girman soyayya ba. Baya saka alkhairi da soyayya. Shi in ya ga ma kana son sa sai ya ce dan ya isa ne. Ai akwai su maza da mata masu girman kai irin wannan, ko babu zuwa duniya.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Eh, ina ka tambaye ni.
Me yasa kuka yafi murna tsayi a cikin rayuwa?
A ni ba san da kuka yafi murna tsayi ba. Kuka da in ya zo a yi shi yadda aka samu, ita kuma murna in ta zo a yi ta. Ai ba a kwana uku ana kuka, ban zan ga ana kwana uku ana biki. Ni ba zan kuka jan hura, ni ba ruwana da zancen kuka. Masu kuka Allah ka yaye musu kukansu.
To ina kallo mu koma gidan mai girma Sanata Barau.
Barau na kowa.
A wannan rana ya raba magoya bayan tsohon dan majalisar tarayyar nan na jam'iyyar NNPP, wato Safiyanu Harbau, wanda ya koma APC ta hannunsa a satin da ya gabata. Babura biyar daldal a leda.
Allah sarki, sannu Barau, sannu Barau. Ai da ɗiba yana hana arziki, da Barau bai tara ba.
Kai na baba.
Ka gani Allah wallahi. Ai dan yasa kyauta sadaka ce. Ai kyauta da girma take. Allah ya ce ka bayar in ga ana ka, ka hana in ga mai baka. In ji Allah.
In dai an ɗora tukunya akan murhu ka a zagi hayaki.
Barau sarkin alkhairi. Allah ka saka Barau. Mu abin da muke faɗa, wannan ma bai iya alkhairi bai koya ya dinga yi. Ko mai kankanta alkhairi jama'a ku ringa yi.
Alhaji Garba, na san da wanda kake kuma wallahi na ɗauka kun daidaita.
To in ma ba mu daidaita ba, kowa ya je da aniyarsa ba. Ni na abota da marowaci ne.
Wai da haƙurin da na baka dama baka haƙura ba?
Ah, Allah ka saka Barau, jinjina ga Barau. Barau, abin da kake Allah ya maka na alkhairi.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.